Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Mijin Buzuwa na marubuciya Zainab Idris Matkawa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Zaki ta fara jefo min tana faɗin sai ta ga bayana a gidan nan, nan ba da jimawa ba. Na ce ta Allah ba taki ba, nan gani nan bari, takalmin kaza. Ya fice ta bi ta tasa shi gaba tana zagi. Dariya ne na ce kun fi kusa ku ƙarata can, tare na same ku ai. Da dare na gama shirya komai a basket, ina cikin wasu English wears na mata. Doguwar riga ne irin mai bin jikin nan ya fitar maka da sura, sai ɗan gyalen da na ɗora a saman kaina. Na yi rolling ɗin kaina da shi. Bayan na gama jera mai abinci ne na nufi ɗaki in gani ko yana ciki mu yi maganar da ya kawo ni wurin shi. Ƙofar a buɗe take na tura tare da sallama na shiga. Zaune na hango shi saman sofa ɗin ɗakin ya tasa laptop ɗin shi a gaba yana aiki a cikin shi. Ganin haka na juya zan koma, na ji ya ce yaya za ki koma kuma, shigo mana. Ke da ɗakin mijinki, ɗazun fa na ji kin ce ma Nafisa an jima ke ce kike da ni. Wani kallo na yi mishi na ce idan ka gama abinci yana jiran ka a falo. Ya ce sannu da ƙoƙari. Sai na ɗan tsaya jin ya ƙara ɗagowa ya dube ni. Ki zauna mana ya ce. Na ce mama. Na ce dama ba zama na zo yi ba, na zo ne in tuna maka batun karatuna. Dan yanzu sati kenan da muka koma. Ya ce ina sane amma na ɗauka hutun aure kike yi ai yanzu. Wani kallo na aika mishi ya ce na ga kamar zaman aure ya fi miki wannan karatun da kike yi yanzu. Na ce ai ni ba zaman aure nake yi ba. Dan ban yi kama da masu aure ba a yanzu haka. Dan Allah na faɗa maka Monday nake son shiga. Wani kallo ya min na mamakin jin abin da na faɗi, na ce kana mamaki ne? Aure, aure fa na ɗauka sai wanda ya ji ya gani shine aure. Ba irin wannan nawan da nake zaman biyayya ga iyaye ba. Murmushin ƙarfin hali ya sane ya ce makaranta za ki koma idan kin gama hutunki, sai mun je Kaduna ƙarshen satin nan. Mun gaida su, idan mun dawo zan yi shawara in gani yaushe ya kamata ki koma. Shiru ne tare da ɗan tsayawa sai na juya zan fita, yana rufe laptop ɗin nashi yake faɗin ina kuma za ki? Zan tashi in zo ki bani abincin kuma za ki tafi. Ai na ɗauka kin zo kwanan da kuke ma faɗa kenan.
Allah ya gani ban ji daɗin zuwa Kaduna da za mu yi ba, sai dai ban da yadda zan yi. Dan yanzu a ƙarƙashin dokar wani nake. Wani abun da ya fara kula da shi shine sabon canjin yanayin jikin shi da ya samu yanzu. Dan tun ran da ya gama min sati ɗaya na a daddafe ya samu kwanakin suka cikar mai. Shi kanshi bai san dalilin da ya sa ya kasa aiwatar da komai a kaina ba. Amma a ranar da Nafisa ta karɓi girki lafiya ƙalau ya kwana, babu wannan sanyin da yake ji idan dare ya yi. Ko nauyin zuciya ya ji shi. Ya koma tamkar mace ba namiji ba. Amma sai dai me, da gari ya waye zan karɓi girki tun da ƙarfe 7 yake jin yanayin yana ziyartar shi. Hakan bai sa ya kawo komai a zuciyar shi ba, sai dai abin ya ɗan dame shi a cikin ranshi. Hakan yake ƙarewa da wuni a daddafe. Haka ya ci gaba da wakana a tsakaninmu, sai dai bai ga damuwar hakan da ke faruwa da shi a fuskata ba. Don haka ya ɗan rage damuwar shi. Dan ni ko kaɗan abin bai dame ni ba. Ban kuma ɗauke shi wani abu ba. Rawar kan da take tana wani hura hanci ita a dole ga mai miji. Hakan zai wuni bai shigo part ɗina ba. Bata san ni mijin ma bai dame ni ba. Dan da ina son shi a lokacin duk wani rawar kan da ba zai razana ni ba. Shi ko idan ya ɗan samu ya shigo ya fara ɗan kame-kame irin na mazan da ba su da gaskiya. Ya samu Yusuf da ya dawo daga tafiya da zancen tun shigowar shi wurin AA ɗin. Yana mishi ba'a ya ga ya koma so silent. Wurin Yusuf ɗin ya samu ya zauna. Yana tambayar shi me ke faruwa ne, ko sun fara caza maka kai ne a gidan. Ka ga ka faɗa haka lokaci guda. Ɗan murmushi ya saki tare da girgiza kanshi yana faɗin ba wannan ba Yusuf. Wani baƙon yanayi ne yake ziyarta ta. Kusan wanda nake ji a baya idan ina tare da Fati, sai dai wannan akwai bambanci sosai da na bayan. Dan da zarar ina ɗakin Khadija aka ce 7 na yamma ya yi, zan wuni lafiya kamar ba ni ba. Amma da zarar 7 ya yi sai in fara shiga cikin wani baƙon yanayin nawa. Zan dinga jin jikina yana sakar min sai in koma tamkar mace. Ga wani mugun sanyi da kaɗuwa da zan kwana da shi. Ba ni zan samu kaina ba sai gari ya waye, wata rana kai in gajarce maka a haka zan wuni da wannan yanayin a jikina. Kai kawai Yusuf ke iya kaɗa mishi yana sauraron bayanin da yake mishi ɗin. Sai da ya kai ƙarshen maganar shi Yusuf ya ce wannan maganar fa kada ya zamo gaskiya. Da sauri AA ya ce wani magana kenan kake nufi?
Zai tabbata. Ya ce yanzu dai ba wannan ba, neman mafita ne a gabanmu. Don wannan ba ƙaramin magana ba ne da za a yi wasa da shi. Ita Khadijan ta fahimci hakan ne ko me? Ya ce ban ɗauka ta fahimta ba don ka san har yanzu ba wai ta sake ba ne irin hakan. Za ka iya barin garin nan na wani ɗan lokaci tare da Khadijan kamar yadda muka yi a kan Fati. Ta ɗaga daga garin nan ita ma. Kai ya girgiza ma Yusuf ɗin yana faɗin ka san hakan ba zai samu a gare ni ba yanzu. Na so sai zuwa next week ko upper week mu leƙa Kaduna mu gaida su su ganta ta ga 'yan uwa. Ya ce ya zama dole ku ɗan ɗaga ma garin nan mu ga abin da hali zai yi daga can mu shiga neman magani akan wannan matsala. Don zai yi abin da nake hasashe ba shi ba ne ko shi ɗin ne. Yanzu ba za mu iya gane hakan ba sai kun ɗan ɗaga ma garin nan na wani lokaci za mu san abin yi a kai. Ina kwance a falon ɗakina karatuna nake. Barci ya ɗauke ni a gurin yadda ya same ni shi ya ƙara kiɗima shi. Ya zo dab da inda nake kwance ya min kallon tsaf. Yau ba inda bai kalla ba a jikina sai inda yake raba a cikin rigata. Kallon shi ya tsaya cak a kan ƙirjina da ya ɗan taso ya tsaya cak da sauri ya mayar da idon shi a fuskata. Da sauri ya juya zai bar falon nawa, ya ji na motsa, ya juyo yana faɗin na shigo na samu kina barci. Ki tashi ki shirya yau za mu shiga Kaduna. Mamaki ne ya kama ni, ba wani shiri a ce wai tafiya da rana tsaka. Kai aure ma dai matsala ce wallahi don ban da yanda zan yi dole in bi umarnin shi a hakan. Ya fara tafiya ya juyo yana faɗin ba wasu kaya masu yawa za ki ɗauka ba don bai wuce mu yi kwana 3 ba mu juyo. Ban iya ba shi amsa ba don raina ya ɓaci. Kaya kala ukun da ya ce na ɗauka sai wanda na saka a jikina ya cika huɗu. Ko da muka fito Nafisa ba ta gidan naka ko sallama ban samu yi da ita ba. Yusuf yana zaune a gaban motar da za mu shiga yana jiran fitowar mu har lokacin. Cikin ɓacin rai nake fuskata ba wani walwala a tare da ni. Gaida shi kawai na yi na shiga motar. Inda muka fara tafiya su kaɗai ke firarsu a motar hankalina yana a wayata da nake duba. Tafiya na ga saurin shi don ba a ɗauki wani lokaci mai tsawo ba sai ga mu garin Kaduna. Lokacin magariba ya gabato sosai lokacin. Layinsu daidai gate ɗin gidan ya Amina ko kallon wurin ba su yi ba suka nausa shiga cikin unguwar kai tsaye. Babu abin da ke raina sai irin tarbar da zan samu gun Anty Fati. Ga nauyi da kunyarta da nake ji a raina na yadda zan haɗa ido da ita a matsayin kishiyarta a yanzu. A hankali na furta da kun sauke ni gidan ya Amina in sauka a nan na ce da su. Ko kallo na ba wanda ya daga cikinsu. Sai da Yusuf ya kai karya kwanan shiga gate ɗin gidan ya ce min yanzu ai ƙanwa take da gidan antinki. Sai dai ziyara kuma. Yanzu ƙanwata ke da gidan antinki sai dai ziyara kuma. Wani iri na ji a raina ni gaskiya an dai takura ma rayuwata don ban taɓa kawo hakan a rayuwata ba yanzu. Bayan motar ta tsaya ban fito ba, muryar AA na je yana faɗin ki fito mana ko daɗin motar ne bai ishe ki ba. A baki ki koma Abuja a yau. Sai da Yusuf ya fita ya zagayo ya buɗe min gefen da nake zaune yana faɗin ka ga abokina kada ka yi mata laifi kuma ka koma zolayar ta yanzu. AA ya ce ni da kai wa ya fi laifi a gare ta yanzu? Yanzun nan ba ta gama tambayar ka ka sauke ta gidan antinta ka ƙi. Ban yi magana ba sai fitar da ƙafa ta ɗaya da na yi waje bakina yana ɗauke da addu'a na ɗauko handbag ɗina na fito daga cikin motar. Tsayawa ne daga gefen da nake ina kallon su Yusuf. Yusuf ne ya ce bismillah mana Khadija mu shiga, welcome to your house, ki saki jikinki don gida kika zo. A hankali na fara takawa ina gyara mayafin kaina sai kuma na ja na tsaya guri ɗaya. Sai da suka ƙaraso direban ɗaya mota ya fara shiga da kayan cikin gidan. Na bi su a baya. Falo muka shiga babu kowa a cikinsa shi ya hau sama inda ɗakunan kwanansu yake. Ya shige ya bar mu a gurin. Laraba ce ta fito daga kicin tana mana sannu da zuwa tana ganina ta ce ashe da amarya ake tafe sannun ku da zuwa ga wuri ki zauna. Taron da matar ta yi min ya sa na ɗan fara sakin zuciyata. Na saura na matan gidanmu ganin yadda za ta tare saura matar gidanmu ganin yadda za ta tare ni can sai ga ta tana saukowa daga sama. Fuskar ta babu yabo babu fallasa a cikinsa. Ita ma sannu da zuwa take mana na ɗan duka ina gaida ita cikin mutunci a daidai lokacin ya sauko daga sama. Yana faɗin ku ba su ruwa mana. Cikin muryarta mai kamar ta basarwa ta ce Laraba kawo musu ruwa don Allah. Ta kai zaune tana faɗin ashe tare kuke tafe na ɗan ɗago kaina a kunyace na ce i anty mun same ku lafiya. Ta wani yamutse fuska tana mai da kanta bayan kujerar da ta zauna take faɗin wallahi lafiya. Gorar ruwan da Laraba ta dire a gabanmu Yusuf ya ɗauki ɗaya ya ɓalle ya kafa bakin shi ba tare da ya zuba a kwaf ba.
Yana gamawa ya ce zan tafi gida yanzu don sun san na zo. Ya ɗago yana faɗin ƙanwata a huta gajiya ko? Ɗan murmushi ne daga inda nake zaune a takure AA ne ya miƙe yana faɗin buɗe mata ɗakin da ke kusa da nawa ta zauna a ciki. Daga haka ya fice daga gidan. Laraba ta umarta da ta je ta buɗe ɗakin ta nuna min. Ɗan kallon ta ne ina faɗin anti don Allah sallah nake son in yi. Ok, za ki iya shiga ɗakina ki hau sama, ai kin san ɗakin ko? Na ɗan gyaɗa mata kai a hankali na tashi ina ɗaukar handbag ɗina da ke ajiye saman kujerar. Ta ce ba ki sha ruwan da aka kawo miki ba. Zan sha na ce. Na ɗauki gora ɗaya na fara tafiya da shi na kai saman. Sai ga ta ta biyo ni tana faɗin bari in ɗan gyara ban ɗakin kafin ki shiga. Na ce ba komai zan yi hakan. A tare muka shiga ɗakin nata da ita. Na ajiye jakata da gyale na nufi ban ɗakin, ko da na tura sai da tsigar jikina ya tashi. Dan gyaran ido na ga abin da gyara a gefe ɗaya na wanke na yi abin da zan yi na fito. Na akwai ni da ƙyanƙyami. Na samu ta shimfiɗa min abin sallah na gabatar da sallah na zauna a gurin ina jiran a kira magariba. Ta sake shigowa ɗakin lokacin na ce da ita su Affan fa anti? Sai lokacin na ga ta ɗan yi murmushi ta ce suna cikin gida sun je Islamiyya ne. Sai sun yi sallah za su shigo. Kiran sallah da agogon ɗakin ya yi ya sa na miƙe na fara gabatar da sallata a gurin. Sai da na yi isha'i na ɗauko wayata na kira ya Amina. Tana ɗauka ta fara faɗin amarya. Amarya mai ɓatan hankali, yau na samu an kira ni. Fushin ya rage kenan. Na ce su Nasir na nan gida ne? Suna nan, wani abu ne na ce ki turo a kawo min shi don Allah. Da sauri na ji ta ce ina? Da mamakinta. Ga ni nan a gidan Anty Fati ɗazun muka zo. Khadija kin zo gari ne shine baki sanar da ni zuwan ku ba sai da na ɓata rai cikin gajiya na ce ni ma ban san za mu zo ba yau. Sai da ranar nan yake faɗin in shirya. Ta ce gaskiya yanzu ba zan samu turo su ba dare ya yi. Da safe zan shigo. Na ce Allah ya kai mu, na kashe wayar. Shi ne ya shigo ɗakin yana faɗin ba a gyara fat ɗin ba ne ta koma ciki. Ta ce ba sakin fuska an gyara sallah take yi. Dida idan kin huta za mu shiga mu gaida Abba. Ya faɗa kai tsaye. To kawai na ce don na ga anty a tsaye a ɗakin. Yana fita na miƙe tsaye tare da tambayar Anty Fati wane ɗaki zan shiga, ta ce mu je in kai ki. Yana nan kusa ai. Ta gaba na bi bayan ta zuwa ɗakin, sauran ɗakunan duk a rufe suke sai wanda zan shige ne ta tura ƙofar muka shiga. Ta ce wannan ne ɗakin, na gode na ce mata. Har ta juya za ta fita ta jiyo ta ce min idan kina buƙatar wani abu sai ki min magana. To na ce tare da faɗin na gode. Tana fita na bi ɗakin da kallo, komai na ɗakin Fati akwai shi a ɗakin. Sai dai wannan bai tsufa ba don ba a zama a cikin shi, yana nan sabon shi fil. Sai dai ɗakin ya yi ƙura sosai ba zan iya zama a cikinsa haka ba. Gyalena na cire tare da ajiye handbag ɗina na fara gyara ɗakin. Kayana Laraba ta shigo da shi ɗakin tana faɗin a'a baki huta ba dai. Sai da safe nake son shigowa na gyara miki. Na ce kada ki damu mama. Ai gyaran ba wuya don na gyara. Bayan fitar Laraba ne na shiga wanka na ɗan ɗauki lokaci a bayin kafin in fito. Ina fitowa AA ne zaune a bakin gadon ɗakin ya tsira wa wayar shi ido. Ga shi da ɗaurin gaba na fito bayin don ko tawul babu a ɗakin, na rasa yadda zan yi shi kuma ya ɗago kai ya kafe ni da ido. Na rasa yadda zan yi in ƙarasa shigowa ɗakin. Ɗan komawa na yi kamar zan shiga bayin can kuma na ja na tsaya wuri ɗaya na ce don Allah ɗan fita in gyara jikina. Kamar mai jira in yi magana ya miƙe daga zaunen da yake ya ce idan kin gama ina jiran ki a falo. Ba za mu fita ba sai gobe don yanzu dare ya yi. Cikin sauri na shirya jikina jin ba za mu fita ba na saka dogon rigar da na ɗauko don shan iska tare da ɗora hijabin sallah ta a kai. A falo na same su zaune da Anty Fati da yaransu lokacin yaran sun dawo daga babban gidansu wurin kakanninsu. Ƙarasowa ne inda suke ina ɗan taɓa kan ƙaramin daga ciki ina faɗin kun dawo. Ba tare da ta ɗago kanta ba ta ce ba za ku gaida antin da zuwa ba. Yaran suka ɗago suka kalle ni sai kuma suka mai da hankali wurin uwarsu suna tambayar mama wace antin. Ƙyale su ta yi, ni dai na samu wuri na zauna ba tare da na yi magana ba. Ta ce kai Affan je ka ce Laraba ta fito da abinci. Yaron ya sheƙa da gudu zuwa kiran Laraba ɗin. Na sake miƙa hannuna gun ƙaramin na ce ba za ka zo ba mu gaisa. A hankali ya tako zuwa wurina. Hannun shi na kama ina tambayar sunan shi baki ɗaya na mayar da hankali na ga yaron. Affan na dawowa ganin ƙaramin a gurina shi ma ya zo inda nake. Laraba ta zo da abincin tana jerawa a ƙasan kafet gaban shi ta gama ta wuce ya ce ina wannan maganin da na bari. Nan ta ce Kai Affan, je ka ɗaki ka ɗauko wa babanku maganinsa a kwalba. Ya ce, kai enough, dawo ka zauna. Idan ke ba za ki tashi ba ki bari komai yaro ko me za su yi ke ba za ki iya motsa jikinki ba ko kaɗan. Wannan son jikin naki bai da amfani wallahi. Ɗan ɗago kaina ne na kalle shi sai na ji nauyin abin da ya mata a gabana. Ta miƙe zuwa ɗauko mai maganin. Cikin harshen Turanci na ce da shi hakan fa bai da kyau kana mata tsawa a gaban yaranka. A gaban yaranta da ni, don ko ni ce ba zan ji daɗi ba. Bai mun magana ba sai zama da ya yi ƙasa ya fara buɗe abincin da aka ajiye ɗin. Tsaki ya ja ya ce, Tsaki ya ja, daidai ta kawo wurin, amma dai kin san abinci, ai kin san dai ban cin shinkafa da daddare ko? Shi na dafa tun da rana na ɗauko da wuri za ku Shi na dafa tun da rana na ɗauka da wuri za ku iso. Rufe abincin ya koma ya mayar da jikin shi ga makarin kujera tare da mai da hankalin shi ga TV. A ɗauka kenan ba za ka ci ba? Ya ce bai ci. Ta ce amarya ke fa? Na ce zan ci anty na gode. Sannu da aiki. Ta ce ba komai. Sauka ne tare da yaron a hannuna na zauna a ƙasa ina faɗin Affan za ku ci abinci in zuba da ku? Yaran suka ce i anty. Tare na zuba mana suka zauna muka fara ci. A tunanina tunda ya ce ba zai ci ba za ta shiga kicin ta girka mai abin da yake so, amma sai na ga ta koma ta zauna tana sakatar haƙorinta tare da mayar da fuskar daga TV. Tsakura abincin nake don ba daɗi amma haka nake ƙoƙarin tura shi a cikina. Wayar shi ne ya ƙara yana kallo bai ɗauka ba har kiran ya katse. Aka yi wani ba a ga wani lokaci ba kiran ya ƙara shigo mishi ya ɗauka ba tare da sallama ba. Sai dai mun je yana faɗin za ki fara wannan haukar naki ko? Kina wurin yawon ki zan tsaya jiran sai kin dawo in faɗa miki za mu yi tafiya ko me? Ban ji abin da ta faɗi mashi ba, mun dai ji ya ce saboda ke kika ajiye ku ko ke kika haife ni ne? Nafisa kina fa son wuce gona da iri ne. Yana faɗin hakan ya kashe wayar shi. Aka ƙara kira sai da ya kallo inda muke. Kaina yana ƙasa na ji ya ja tsaki ya kashe wayar tare da jefa ta gefen shi. Baba, gobe za ka kai mu makaranta da kanka, kullum abokanmu babansu ke kai su school. Kafin ya ba da amsa na ce zai kai ku mana tunda yana gari. Kuma a san babanku ya zo ko? Uwar ta ce kada ma ku sa rai don kun san ba kai ku zai yi ba. Na ce haba anty ki bar su su roƙe shi mana tun da gashi a zaune. Murmushi ta kawai ta kawar da kanta gefe bata sake kallon su ba. Na ce je ka gurin daddy ka roƙe shi ko zai kai ku. Yaron yana maƙewa na tura shi dole ya je gaban uban sai ya kasa magana. Daga inda nake zaune na ce da shi ana magana da kai. Ya juyo fuska a ɗaure yana kallon yaron ya ce menene? Wai suna son ka kai su school gobe don Allah. Shi ne ya kasa magana na ba shi amsa. Ya ce ke kuma da ba kya jin tsoro na ko kunya ke ce mai iya faɗa ko? Ya tambaya yana kallon fuskata. Shi zuwa school ɗin ka kai yaranka ne abin jin kunya kuma ko tsoro? Ina faɗin haka na ja bakina na ɗaure fuskata ban ƙara magana ba kuma ban ci gaba da cin abincin ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.